Ve Hamas bir terör örgütü değil, topraklarını ve vatandaşlarını
Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Isra'ila a karo na 24. A wannan karon za mu tattauna game da maganar shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan game da abin da Isra'ila take yi akan al'ummar Falasɗinawa, tana mai kafa hujja da cewa tana yaƙi ne da 'yan ta'addar Hamas, kamar yadda Turawan Yamma suka ayyana Hamas ɗin a matsayin ƙungiyar ta'addanci. A cikin wannan shiri za mu ji cewa shugaban ƙasar Turkiya ya fito fili ya shelanta cewa ƙungiyar Hamas ba ƙungiya ce ta ta'addanci ba, ƙungiya ce wacce take ba 'yan ƙasar su kariya, tare da kiran ƙasar Isra'ila da masu taimaka mata da cewa su ne 'yan ta'adda. Haka zalika a cikin wannan shiri za mu ji yadda ƙasar Libya ke shirye-shiryen korar jakadun ƙasashen da ke goyon bayan Isra'ila tare da yanke kowace irin alaƙa ta hada-hadar man fetur da waɗannan ƙasashe. A daidai lokacin da da yawa daga cikin ƙasashen musulmai suka ja bakinsu suka yi tsit, suka yi gum, babu mai cewa ƙala, sai waɗanda ake ganin su ne masu ƙarfin hali suke fitowa su yi 'yan surutai na cewa ba mu yadda ba, ba za mu lamunta ba, ko abin da ake yi ba daidai ba ne, ko a gaggauta buɗe hanyar taimako ga al'ummar Gaza, ko a tsagaita wuta. A daidai wannan lokacin shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan, wanda kowa riga ya san shi wajen jarumta da rashin tsoro da kuma kishin al'ummar musulmai, musamman cikin abin da ya shafi danniya da rashin bawa musulmi 'yancinsa, ya fito ya magana game da abin da Isra'ila take yi na kisa akan al'ummar Falasɗinawa, musamman mata da ƙananan yara, tare da faɗin matsayinsa game da ƙungiyar Hamas, wacce ƙasashen Turawan Yamma suka cika kafafen yaɗa labarai na kani da na saurare da na rubutu da cewa Hamas ɗin nan 'yan ta'adda ne, tare da yaɗa propaganda kala-kala kan Hamas ɗin, irin su ƙona ainihin yara da ransu da sauransu, ko kuma cutarwa game da azabtarwa ga fursunoni waɗanda suka kama, kamar yadda ita wannan Hamas ɗin take ta nuna duniya kyawawan ɗabi'unta game da fursunonin da ta kama, har ta kai su kansu Isra'ila yanzu ana cewa sun ce akwai yiwuwar za su saki wasu daga cikin Falasɗinawa saboda abin da ita Hamas ɗin ta, kamar su Isra'ila suna so su nuna su ma ɗin su ma haka ne, suna jin ƙan fursunoni, tare da cewa tun daga 1970 da ainihin da 87 zuwa yanzu akwai fursunoni da dama na Falasɗinu waɗanda aka azabtar da su suka riga mu gidan gaskiya, kimanin mutum kusan 100 waɗanda aka ce sun mutu ne ta dalilin azabtarwa a prison ɗin wato ko Isra'ila. Recep Tayyip Erdogan ya fito ya ce Hamas ba ƙungiyar ta'addanci ba ce. Wannan magana ta girgiza duniya, kafafen yaɗa labarai ko ina ka je maganar ake yayatawa. Recep Tayyip Erdogan ya ce Hamas ba ƙungiyar ta'addanci ba ce. Ya faɗi wannan ne akan fuskar Turawan Yamma waɗanda suke kururuwa a duniya cewa daidai suke da ISIS kuma dole a ga bayansu. Bari mu kawo muku wasu daga cikin muhimman abubuwan da ya ambata yayin da yake wannan jawabi a wani taro da aka gabatar na Majalisar Dokokin Jam'iyyar Adalci ta ƙasar Turkiyya a birnin Ankara. Recep Tayyip Erdogan yake cewa wannan saƙo ne zuwa ga Isra'ila da dukkan masu taimaka mata kan kisan ƙare dangi da take yi. Abubuwan da suke faruwa ba abubuwa ne da za mu taɓa lamuntar su ba. A kowace rana ana kashe ɗaruruwan ƙananan yara waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Waɗanda ke aikata hakan wato mutane ne da suka jahilci haƙƙin mata da ƙananan yara, da haka wajibi ne mu yi musu magana. A nan gurin Erdogan kamar yana yin habaici da shagwaɓe ne ga ƙasar Isra'ila da waɗanda suke goya mata baya daga cikin ƙasashen Turawan Yamma, waɗanda yana ɗaya daga cikin ɗabi'ar su shine tutiya da ikirari da cewa su suna kare haƙƙin ƙananan yara, an tozarta yara ƙanana, za a ɗau mataki akan masu hakan, da kuma kiyaye haƙƙin mata. Misali, akan an hana mace ainihin tuƙin mota, sai ga ana ta ɓaɓatu, har manyan ƙasashe suna Allah wadai da hakan, cewa an tauye mace haƙƙinta. Akan an ce mace ta sa hijabi, nan ma kaga suna ta ɓaɓatu su ce an tauye mace haƙƙi. Kai hatta akan abin da ya shafi rabon gado, sai ga sun fito suna ta surutun cewa an tauye mace haƙƙi saboda an ce namiji za a bashi kasan mace biyu shi shi kaɗai, tare da cewa wani abu ne da masu wannan ɓaɓatun suka jahilta game da hikimar musulunci na cewa a ba namiji kasan mace biyu.
Saboda in an ba ta kaso biyu, dukiyar mai gidan za ta tafi wani gida ne, shine gidan mijinta, mijin ya je ya amfana. Wanda kuma wataƙila sanda ma aka yi wannan mutuwar, mai gidan ya mutu ya batta a matsayin 'yar gidan, ba a yi mata aure ba. Ta yiwu in an zo aure, wannan na mazan da aka ba wa gado kaso biyu, dole daga dukiyarsu su za su aurar da ita ta hanyar yi mata kayayyakin ɗaki. Haka bayan auren an sake ta, ta zo tana zawarci ko mijinta ya mutu, dole gidansu za ta dawo ƙarƙashin waɗannan 'yan uwa nata. To bayan nan kuma ba ita ba kaɗai wannan macen, wataƙila akwai ƙanne waɗanda ko da a ce an ba da gadon su, ta iya gadon ya ƙare, dole dai nauyin 'ya'yan zai dawo kan wannan yayye ne. Kaga akwai hikima, to amma sun jahilci hakan suke ta wato almuhim mutanen nan waɗanda suke ƙirarin kare haƙƙin mata da haƙƙin ƙananan yara, yanzu gashi ana kashe mata kisan wulaƙanci, ana wa yara kisan tozarci, ana fasa su a ta hanyar jefa musu makamai masu linzami a tarwatsa su. Kaga yaro kai ya fita, kayan ciki daban, wani ka gan shi ya ƙanjame ya tsotse saboda yunwa da ƙishirwa da wahala. Duk wannan ba su damu ba, wannan ba haƙƙi ne ba, su waɗannan ba haƙƙi ba ne ba. To kaga dole ne zai musu shagube yayin da yake magana da cewa mutanen da ba su san haƙƙin mata da ƙananan yara ba saboda abin da suke aikatawa akan wato al'ummar Falastinu. Haka zalika daga cikin maganar Erdogan ya ambaci cewa Hamas ba ƙungiya ce ta ta'addanci ba, kuma wato mutane ne waɗanda suke ba da kariya ga ƙasarsu da 'yan ƙasarsu, kuma mujahidai.
Ve Hamas bir terör örgütü değil, topraklarını ve vatandaşlarını koruma mücadelesi veren, evet, bir kurtuluş ve bir mücahitler grubu.
Yake cewa Hamas ba ƙungiya ce ta 'yan ta'adda ba, kawai suna ba da kariya ne ga ƙasarsu da al'ummarsu, mujahidai ne. Haka ya faɗa. A nan gurin ya kawo wannan magana ne saboda ya ƙalubalanci duniya, wanda duk abin da ya faɗa ba abin da ya fi hatsari a cikin maganarsa irin wannan. Yayin da ƙasa mafi girma, ƙasar Amurka, wacce ita ce take jagorantar Majalisar Ɗinkin Duniya, da Birtaniya da Faransa daga cikin ƙasashen da suka kafa Isra'ila, suke jaddada cewa ainihin Hamas 'yan ta'adda ne kuma suna goyon bayan Isra'ila domin ta kare kanta, kamar yadda suke ta yayatawa. To amma tare da haka ya iya fitowa ya ce ainihin wato ko bai yarda cewa Hamas 'yan ta'adda ba ne. To akwai abin da ya fi haka zafi ga ƙasashen Turai. Bari mu ci gaba da sauran wato waɗannan maganganu na Recep Tayyip Erdogan. Ya ci gaba da cewa Isra'ila ta yi amfani da yardanmu ba bisa ƙa'ida ba, kuma na soke shirina na ziyartar Tel Aviv. 'Yan ta'adda su ne masu goyon bayan kisan kiyashin da ake yi wa mutane a Gaza, su ne masu makahon taimako ga Isra'ila. Mun fassara da cewa makahon taimako saboda ya ambaci cewa su ne masu wato taimako, kamar da suka ambata cikin harshen Larabci cewa bila had, wato masu yin taimako ga masu yin taimako bila haddin ga Isra'ila, wato waɗanda suke ba Isra'ila taimako akan komai za ta aikata, kamar abin da muke cewa makauniyar biyayya. To an ce makahon taimako, zaka taimaki mutum akan komai ido rufe ba tare da ka duba da me abin da ya adalci ne ko zalunci ba. Abin da Larabawan jahiliya ke cewa unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka in yayi zalunci ko an zaluntar. In ya zo a matsayin wanda aka zalunta, ka taimake shi a kwata masa yancinsa. In shi yayi zalunci, ka shiga masa faɗa dan kada masu karɓar haƙƙin su su cutar da shi. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo bai soke magana ba, sai amfani ita ce unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka yayi zalunci da kuma sanda aka zalunce shi. Suka ce ya Rasulullah, in an zalunce shi mun san yadda za mu taimakar, amma kuma ta za a yi mu taimake shi in yayi zalunci? Manzo Allah ce za ku iya taimaka masa ta hanyar hana shi yin zaluncin. To wannan shine gyaran da Annabi wa Larabawan jahiliya. To saboda haka a nan Erdogan yana tuhumar Turawan Yamma da yin makahon taimako ido rufe ga ainihin ƙasar Isra'ila, sawa'un ta yi daidai ne ko kuwa za ta aikata abin da yake ba daidai ba. Shi yasa ya tuhume su da cewa waɗanda suke ba da makahon taimako ga Isra'ila su ne 'yan ta'adda. Bari mu ci gaba da jin maganarsa. Yake cewa wajibi ne Isra'ila ta nema kanta zaman lafiya da ƙasashen da suke maƙwabtaka da ita, domin wata rana za ta buƙace su. Yake cewa za ta buƙaci tausayi da jinƙai da taimakon ƙasar Turkiyya kamar yadda ta yi a baya da shekaru 500 da suka gabata. Isra'ila za ta nemi Turkiyya lokacin da ƙasashen yamma suka juya mata baya. Haka ya faɗa. A nan yana mata ishara da abin da zai iya biyo baya nan gaba. Duk yanda suka kai da yi mata lele suna cewa suna goyon bayanta, suna yi ne bisa maslahar kansu don biyan buƙatunsu. Da zarar buƙatun sun biya ko suka turza suka turza suka ba mafita ba sarki sai Allah, to fa sakin Isra'ila za su yi. To wataƙila a daidai lokacin za su gudu su batta bayan sun gama cin moriyar ganga, Ya zama a lokacin kuma tana buƙata, Yahudawa suna buƙatar ya za a yi Isra'ilawa su, afuwan, Turkiyya su taimaka musu, ya za a yi Misira su taimaka musu. Ba ma ma ta juya waɗanda suke yaƙa ɗin su riƙa neman taimakon su a irin wannan yanayi ɗin. Shi ne abin da yake nuna musu, saboda shi masani ne, cikakken masani game da halayen Turawan Yamma. Ya ci gaba da cewa dole ne a tsagaita wuta da gaggawa kuma a buɗe hanyar kai taimako zuwa Gaza. Miyagun hare-haren da Isra'ila ke kaiwa yana tabbatar da cewa waɗanda ke ba su taimako da ba su wuƙa da nama a hannu 'yan ta'adda ne mahaukata. Dubi yadda ya ƙarfin hali ya kira wa'incan mutane da 'yan ta'adda kuma mahaukata saboda suna taimaka Isra'ila. Ya ce abin da Isra'ila take yi ya fi kama da zamanin da duniya ke zaune kara zube ba tare da wata doka ko shugabanci ba. Saboda wannan abu da aka yi na kisan ƙare dangi, ba shakka kamar da ya faɗa, abu ne da a fili yake kama da haka ɗin. Lokacin jahiliya ne ake kashe-kashe ba tare da haƙƙi ba, kuma wani shugaba tsayayye da ya isa ya fito ya ce a daina wannan abin. To abin da ta yi, ba shakka duniya tana kallo, ya fi kama da wannan. A ce an je wani guri yana ƙunshe da mutane kusan 200, 300, an jefa musu gurneti, an tarwatsa benen sun mutu, yara ƙanana an kashe, ga gawawwakin su nan. Amma har yanzu duniya ta kasa kiran abin da suke da ta'addanci. Wai sunan hakan kare kai? Wannan ya wuce a ce son zuciya, ya zama rainin wayo da rainin hankali. Allah ya kyauta. Bari mu ci gaba da karanto waɗannan maganganu na Recep Tayyip Erdogan masu taɓa zuciya. Yake cewa Turkiya ta aika da jirage guda takwas ɗauke da kayan taimako zuwa Misira domin ta isar da su zuwa Gaza. A daidai lokacin da ake tura da manyan basa-basai, shi jirage ma ya tura har guda takwas ɗauke da kayan taimako. Me yasa ba su shiga cikin Turkiya kai tsaye ba sai ta hanyar Egypt? Saboda matsayar da aka cimma, taimako zai isa zuwa ga al'ummar Gaza ne kaɗai ta hanyar mashigar Rafah ta Misira, ta ainihin wato ko yankin Saina, ta nan ne za a iya shigo da taimako ta mashigar Rafah a isar da shi zuwa ga Gaza. An yi haka ne saboda tsoro, don jin tsoron kada wasu aika da makamai zuwa ga Hamas ko zuwa ga al'ummar Falasɗina. Wannan shine hikimar da ta sa suka cimma matsaya cewa sai ta kan hanyar Egypt. Shi kuma shugaban Egypt Abdel Fattah Sisi ya ce suna bin duk yanda za su bi su ga abin nan an warware matsalar nan ba tare da an zub da jini ya ƙaru ko an gwabza yaƙi ba. To kaga kenan tunda shi Abdel Fattah Sisi yana da irin wannan ra'ayin, kuma dole ne dubi yadda abubuwan suke tafiya, yana da kyakkyawar fahimta da Turawa, still yana nan a matsayin ɗan lelansu wanda suke amfani da shi wajen biyan wasu daga cikin buƙatunsu. Kawai dai wani abu ne ya zo wanda bai mai masa daɗi ba, kuma yake iya abin da zai iya yi a zahiri, tare da cewa ya kamata ya sama da haka. Duk abin da suke na surutai kamar wani solobiyanci ne na irin nasu, wanda ya kamata a ce su zama jarumai irin Erdogan. Don ba wanda ya faɗi magana mai kaushi makamanciyar tasa. Allah ya kyauta. Bari mu ci gaba da jin waɗannan maganganu na ainihin Recep Tayyip Erdogan. Yake cewa muna sa rai a wannan karan ƙungiyar haɗin kan musulmai za ta yi wani abu mai tasiri wanda don haka aka kafa ta, na kare al'ummar Falasɗinawa tare da ba da tsaro ga masallacin Ƙudus. Insha Allah ranar 28 watan Oktoba za mu yi wani gagarumin taro a Istanbul, wato birnin Turkiya, domin kare Falasɗinawa. Gidan talabijin ɗin TRT Arabiya su ne suka ainihin yi tarjamar waɗannan maganganu na Erdogan, kuma waɗannan kaɗan ne daga cikin maganganun, mun ɗan cicciro wasu ne daga cikin, banda haka ya maganganu masu yawa sun kai kimanin minti 27 a iyayen da suke, wanda muka ce za mu yi tarjamar su gaba ɗaya. Hakan zai iya ci mana lokaci, zai iya kai mu kusan awa ɗaya. Hakan ce ta sa muka ainihin wato ko takaito kan wasu daga cikin muhimman batutuwa. Da haka waɗannan su ne maganganun Erdogan, kuma sun girgiza duniya. Ba shakka inda haka sauran suke, wataƙila da an samu sassaucin abubuwan da suke faruwa. Muhimmin abu na biyu da za mu gabatar muku shine matsayar da ainihin ƙasar Libya ta cimma, ko afuwan, ba zan ce matsaya ba, shawarwarin da, ko mu ce buƙatar da majalisar dokoki ta Libya ta bujuro da ita ga gwamnatin ƙasar, inda ta yi kira da a dakatar da fitar da man fetur wanda Libya take fitarwa zuwa ƙasashen Turai. Ta ce suka ce suna buƙatar a dakatar da shigarwa da ƙasashen da suke goyon bayan Isra'ila man fetur ɗin Libya. Wannan ita ce buƙatar su ta farko. Buƙatar su ta biyu, sun kira da a wato kori dukkanin jakadu na ƙasashen da suke goyon bayan ƙasar Isra'ila, wanda hakan ya haɗa dole da Amurka, ya haɗa da Faransa, ya haɗa da Ingila, ya haɗa da Germany, ya haɗa da dukkan wata ƙasa da ta yi katsalandan wajen taimakawa ko goyon bayan abin da Falasɗinawa suke yi akan wato al'ummar Gaza. Wannan shi ma gidan shi kuma mun ci karo da shi a shafin TRT na Afirka. Shafin TRT na Afirka su ne suka buga wannan labarin. Yau da kusan labaran namu sun takaita akan shafin TRT. In baka san TRT ba, ana nufin wato gidan talabijin mafi girma na ƙasar Turkiya.
Wanda yake magana da wato Turkiya Talabijin, yana ya magana da yarurruka masu yawa a duniya, wanda ba da jimawa ba suka shigo da suka ɗauki ma'aikata Hausawa waɗanda ke yin magana da yaren Hausa. Da haka gidan talabijin ne babba na duniya, kuma a kowane yare ana amfanuwa da shirye-shiryensu, kamar da za mu ga cikakken shirye-shiryensu cikin harshen Hausa. Muna ƙaruwa, muna amfanuwa da rahotanni masu inganci, masu ƙayatarwa da suke kawo mana. Allah Ubangiji ya sa mu dace. A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya kawo aminci da lafiya da zama lafiya ga al'ummar Falasɗinawa da musulmai baki ɗaya, ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke addabar al'umma. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.